Muna roƙon Allah, Allah duk wanda ke da hannu a cikin wannan matsala ta insecurity, Allah ka tona mai asiri. Allah ka tona mai asiri. Allah duk mai hannu, Allah ka tona mai asiri. Duk masu hannu, Allah ka walakanta su. Duk masu hannu, Allah ka gigita su. Duk masu hannu, Allah ka daidaita su. Allah, in masu mulki ne, Allah ka ƙwace musu mulki.
Bello Turji cewa fa ya har Qur'ani yake karanta, wai yana kawo aya, inna dina inda Allah islamu. Ka duba fa, wani da aka zo aka yi sulhu cikin 'yan bindiga, aka yi sulhu da shi, ayoyin Alƙur'ani yake ta jawowa.
Game da batun sace ɗaliban makarantun kwana a arewacin Najeriya da ma barazanar kawo ma arewacin Najeriya farmaki bayan ikirarin da ake na yi wa mabiya addinin Kiristoci kisan gilla. Har ila yau dai malaman addini na ci gaba da tsokaci a kai tare da aika saƙo na musamman zuwa ga mahukunta a wannan ƙasa ta mu Najeriya.
Don haka tsakani da Allah, wallahi akan wannan matsala ta Kebbi, wallahi Ƙauran Gwandu ya ƙoƙari ga abin da bai da gare mu. Wallahi ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, iyaka ƙoƙari ne. Abin da muke roƙo Allah shi ba da iko da nasara a samu wa'anda a ƙwato wa'annan. Duk wa'anda a hannunsu, Allah ka ba da iko da nasara a ƙwato. Muna roƙon Allah, Allah duk wanda ke da hannu a cikin wannan matsala ta insecurity, Allah ka tona mai asiri. Allah ka tona mai asiri. Allah duk mai hannu, Allah ka tona mai asiri. Duk masu hannu, Allah ka walakanta su. Duk masu hannu, Allah ka gigita su. Duk masu hannu, Allah ka daidaita su. Allah, in masu mulki ne, Allah ka ƙwace musu mulki. In sarakuna ne, Allah ka tura rawanin. In masu kuɗi ne, Allah ka ashe kuɗin. In ƴan kasuwa ne, Allah ka ƙwace jarin. In malaman addini ne, Allah ka ɗeba ilimin su albarka. Allah, wa'annan ƴan bandit, Allah ka gigita su. Allah ka walakanta su. Allah ka aza musu ruwan bala'i da musiba da azaba. Allah ka kokkone su. Allah ka aza musu bala'i ta ko ina ya Allah. Allah ka hana musu sukuni ko ta ina. Kun ɗauki wa'annan yaran, Allah ka hirgita shi. Allah ko duk kun ɗauke su, Allah ka girgita su. Jama'a, in ba waƙa da ba ya kamata mu yi, ita ya kamata mu yi. Shugabanni sun zama sakarkarin banza, ba su iya taimakon al'ummar su, bi amfanin su. Wallahi gwara ma ai juyin mulki ya fi muna, ko ba haka ba? Tunda ba ku iyawa, ba ku iya tsare tunanin al'ummar ku, mi amfanin ku? Kattan banza, kattan banza, masu zaman banza, maciyata kai. Allah Ubangiji ka isa muna, ka saka muna. Jama'a, shin in ba shin me zai mu talakan Najeriya in ba addu'a ba? Shin ya za a yi ana zalunci a Najeriya, Allah ya kawo zaman lafiya? Ya ku jama'a, yana yiwuwa yanzu halin da muke ciki a Najeriya, ku kallaci jihar Kebbi jama'a. Jihar Kebbi tana cikin jihar da muke jin daɗin, akwai peace of mind, akwai kwanciyar hankali. Amma yanzu fa hatta kai mai girma gwamna Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu ya kulle makarantu gabaki ɗaya saboda bala'i da musifa da azabar da ya tunkaro jihar Kebbi. Muna roƙon Allah shi muna maganin wannan matsala. Allah shi muna maganin wannan matsala. Wallahi wannan matsala ta jihar Kebbi akwai lauje cikin naɗi, akwai lauje cikin naɗi jama'a, ko babu? Akwai kuma siyasa a ciki, kuma su 'yan adawa daɗi suke ji don ba ɗauke uwa te ba, ba a ɗauke uba ne ba, ba a ɗauke ɗiya te ba, ba a ɗauke jikanya te ba. Wallahi kwan ji daɗin abin da ke faruwa a birnin Kebbi, Allah ka sa a ɗauke shi, ya sa a ɗauke uwa tai, a ɗauke uba dai, a ɗauke ɗiya tai, a ɗauke duk abin da tara. Wallahi abin baƙin cikin da damuwa wannan abin da ya faru birnin Kebbi. Mai girma gwamna ya ce sun samu security report na cewa za a shigo a ƙauyen nan. Ya haɗa meeting na emergency, an ka tura sojoji a makarantar. Ƙarfe 3 na dare sojoji suka bar wajen. Bayan barin wajen da minti 40, barayi suka shigo suka ɗauki 'yan mata 25. Bayan minti 40 da barin waɗannan jami'an tsaro, barayi suka shigo. Yanzu dun Allah ya za a yi jami'in tsaro ya bar inda aka kawo shi ƙarfe 3 na dare? Ƙarfe 3 na dare fa. Jama'a, babu lauje cikin naɗi? Akwai. Aka zo aka ɗauke su. Jama'a, shin zalunci da kuma zalunci ba ne? Kuma wallahi duk wanda ya dubi huskar Ƙauran Gwandu ya sana cikin damuwa. Ka duk wani program da ake yi yanzu a birnin Kebbi, ya ce a dakatar da komai sai an ceto wa'annan bayi. Haka ake son shugaba, idan talaka ne ya shiga damuwa, shi ma ya shiga damuwa. Kuma bayan haka ya tafi har ƙauyen ya musu jaje.
Amma kuma Mun yarda cewa haka Allah ya kaddaro. Muna nan muna ƙoƙari tare da jami'an tsaro, ba saboda komi ba, saboda a tabbatar da cewa waɗannan yaran an hito da su. Ba ma an hito da su ba, a fito da su lafiya lau. Ba saboda komi ba, saboda a hannanta su da uwayensu su gani, saboda yau ko da baka da ɗa ciki, ka ji abin da ya faru irin wannan, ba za ka ji daɗi a rayuwarka ba. Balle muna abun nan ga uwaye waɗanda suka haifi waɗannan yara, in rayuwarsu ta yi goma ta ɓaci. Saboda haka mun je can mun yi musu jaje, kuma mun ba su tabbaci cewa in Allah ya yarda za a fito da yaransu. Sannan kuma mun yi kira ga al'ummar jihar Kebbi, mun san ana yi, amma muna son a ƙara dukuwa.
Shugabanni nawa ake yin ta'addanci a gari ko jaje ba sa yi, ba sa nuna alhininsu. Jama'a, wallahi tallahi babu abin da za mu yi ba addu'a ba. Don haka duk makarantu yanzu an rufe su duka, duk makarantu na makarantar boko gaba ɗai da boarding da day duk an ce a ruhe. Wasu na ganin wai don mi mai girma gwamna ya ce a ruhe? Wallahi ruhewa shi an maslaha. Irtikabu akhaffi dararaini wajibun. Idan cuta guda biyu ta haɗu, akan ɗauki mai dama dama a barin dama dama. Shin da a bar makarantu buɗe a zo a sake kwashe ɗan mutane da a ruhe, wanda ya yi dama dama? A ruhe. A ruhe ko? Don haka yanzu abin da muke so da 'yan adawa da gwamnatin jihar Kebbi a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ceci wa'annan bayan Allah. A cece su. To abin gashi nan Neja ma an shiga an ɗauke. Neja an kulle makarantu. Haka nan ma Katsina an su ma haka nan. Haka nan ma kai Sokoto yau an ɗauke mutum 27. Yau abin da ke faruwa kenan. Duk mai haifar da wannan, wallahi siyasa ce. Wallahi siyasa ce. To don haka yanzu jihar Kebbi tana buƙatar addu'a. Ba wai mutum a ce wani ɗan ta'adda ba ne, a'a, a roƙi Allah waɗannan bayan Allah, Allah ka cece su. Jama'a, akwai damuwa a ce mutum mai ɗiya a ce yanzu tana hannun bandit. Tana hannun bandit, akwai baƙin ciki. Ka ƙaddara yau kai ne yau a ɗauki ɗiyarka, kana iya bacci? Ba ka iya bacci. Irin wagga magana ce wa Hamdiya ta yi wa aka kama ta wa. Ta ce mai girma gwamna ka ji tsoron Allah, a kaddara a ce matarka ce ko kuma ɗiyarka ce, irin ta yi an ka kama ta. An ka da ma a kashe ta ko? Shin wai azzalumi bai ji kunyar zalunci ba? Kai kana jin tsoron cewa zalunci ne? Ba ka ji tsoro ko? Don haka wallahi, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kada mutum ya ka yi tsammanin cewa Allah ya rafkana daga abin da azzalumai suke aikatawa. Allah ya sani, kawai istidraji da yake musu. In lokaci yayi, Allah zai kama su. Wallahi zai kama su. Don haka tsakani da Allah, wallahi akan wannan matsala ta Kebbi, wallahi Ƙauran Gwandu ya yi ƙoƙari ga abin da bai da gare mu. Wallahi ya yi ƙoƙari. Ya yi ƙoƙari, iyaka ƙoƙari ne. Abin da muke roƙo Allah shi ba da iko da nasara a samu wa'anda, a ƙwato wa'annan. Duk wa'anda a hannunsu Allah ka ba da iko da nasara a ƙwato. Wallahi 'yan ta'adda ku sani, wallahi wa'annan zalunci da kuke yi yana da ƙarshe. Kuma da alamu wa'annan ɗauke-ɗauken yaran da kuke yi, alamun rushewa ku ce ta yi wallahi. Yau ko wajen yaƙi ba a taɓa mata, wajen yaƙi ba a taɓa yara ƙanana. Amma yanzu makarantun bodin ake bi a ɗauke mata, a ɗauke yara ƙanana. For what reason za ku yi waɗannan abubuwa? Mu abin da muka so, ku shiga Government House ku ɗauke gwamna. Ku shiga Government House ku ɗauke mataimakin gwamna. Ku shiga Villa ku ɗauke Tinubu. Haka muka so. Ku shiga cikin Senate ku ɗauke su. Ko ba haka ba? Amma kuna ɗauke talakawa. Kuna ɗauke talakawa. Don Allah yanzu in kuka ɗauki wani ƙaton gwamna, ai kun za ku hau kaya. Amma ku ɗauki ɗayan talakawa kuma ku ce a kawo kuɗin da ko hotonsu ba taɓa gani ba. Don haka Allah ka isan muna. Allah ka isan muna. Allah ka muna mugunyar isa gare ku. Azzalumai kawai. Shin wai jagorori mina na kuke yi jama'a, mina na kuke yi?
Yanzu don Allah, yadda Ƙauran Gwandu ya dawo jiha ta ya hada a yi duk wani abu, shi me yasa mu gwamnan na Sokoto bai haka nan? Me yasa ba zai yi haka nan ba? Abinda muke so, kai baka dawo ka ce duk wani abu a dakata, duk wani program a dakata shi, a koma gabacin Sokoto a cece al'umma. Ko ba haka ya kamata ba? Yanzu gabacin Sokoto, jama'a, wallahi ta koma kamar lahira, kamar lahira. Da wahala rana ta fito ta faɗi gabacin Sokoto ba a kashe ba, ba a ƙone ba, ba a kuma sace wasu ba. An talauta mutane, an lalata mutane, an ɗaiɗaita mutane a gabacin Sokoto. Kuma a ce wai ka ai magana, wallahi sai mu yi magana. In kuma kai adda bakin mu kana mu da magana, wallahi sai mu yi magana. Wallahi magana kan sai an yi ta. Abu guda kana mu da magana, wallahi mutu ya mutu. Amma duk abin da za a yi, wallahi sai a yi magana. Na rantse da Allah, a dawo cikin Sokoto ana kwaskwari ba, wallahi ba shi al'umma suke so ba. Gabacin Sokoto, mai girma gwamna, kakkamanta fa ka yi kamfe da matsalar insecurity, kuma kace in kuɗin Sokoto za su ƙare, wallahi sai dai su ƙare, sai ka shawo kan matsalar tsaro. Amma har yanzu abin shin raguwa ya ko ƙaruwa ya yi? Ƙaruwa ya yi, ƙaruwa ya yi. Mai girma gwamna, duk abu da kake ya kamata ka bar shi, wallahi a gabacin Sokoto a fuskance shi. Duk wasu tituna da ake yi da wasu roundabout, wallahi ba su muke buƙata ba. Wallahi ƴan uwanmu da a ƙauye su samu zaman lafiya. Duk inda babu zaman lafiya, ya ku al'umma, wallahi garin da babu ba za a taɓa samun ni'ima ba. Annabi Ibrahim da ya farko roƙon da yawa Allah, ya ce Allah ka sa wannan garin ya zama amintacce. Ina fatan jama'a kun fahimta. Don haka gabacin Sokoto wajibi ne wallahi a taimaka musu. Ku aje siyasa, ku aje siyasa da sanatocinmu da an majalisunmu, ku tsaya ku taimaki al'ummarku, wallahi yayi. Su talakawa yanzu an tsaya da jinanensu ake bi, da jinanensu ake kamfe. Yanzu da jinanen al'umma ake kamfe. Allah kai mana maganin wannan bala'i da wannan musiba. Wallahi babu abin da ya kamata ya ku jama'a mu yi, wallahi in ba addu'a ba. In dai muna addu'a, Allah zai sha muna kan waɗannan matsaloli. Amma in ba addu'a, wallahi wahalar banza ce.
Ina baƙin cikin in ga an kama mata 'yar arewa, Hausa Fulani, wai ita ce take wa bandit supply na makami, ta sa a hijabi ta ɓoye za ta kai. A kama ta ana wulaƙanta ta, nawa ake baki? ₦30,000. La ilaha illallah. Yanzu don girman Allah, in ba canjin zamani ba, mace musulma ko naira miliyan nawa ka kawo za ta saurare ka? Za ta saurare ka ne? Amma za a kashe ‘yan uwanki, za a kashe mutanenki, a baki 30,000 ko 50,000, a ce sa wannan kaya a hijabi je ki kai wuri kaza. Kai ka san al'ummar mu ba ta yi nisa ba wajen lalacewa, kuma ba dama wai a faɗa. To an faɗa din, ba haka ba ne? Haka ne mana. Abin mamaki ne, wani faga furfura fa ana marinsa. Ya kamata nan ma jami'an tsaro su ji tsoron Allah. Wannan wanda na ga ana mari bai dace ba, bai dace ba. Dama dai bai cikin ƙa'idar 'yan sanda da ƙa'idar dokar ƙasa, in ana binciken mutane ta kwaɗa mai mari, ni da a fahimta ta bai cikin ƙa'ida. Ana ganewa? A ce dattijo da furfura amma shi yake wa bandit informer, yana kai musu makami ko yana siya musu abinci. Ka duba mutum, tsakaninka da mala'ikan mutuwa kwana nawa ya rage? Nawa za a baka? Mai za ka siya? Me kake so ka cimmawa? Bidiyon nan ban gama ma kallon shi ba na wuce, saboda a ce mai shekaru ana marinsa, ana dukansa, ana mangararsa. Wannan abu ne in ba yanzu ba, ba mu gan shi ba a yankinmu na arewa. Akwai mutumin da ya wuce bugu, ya wuce bugu. To amma Bahaushe ce ɗan kuka. Eh? To wannan karatun shine ya faru. Idan ba dan yayi abin da za a mangare shi a duke shi ba, malam, dattijo da hurhura a arewacin Najeriya ya wuce bugu.
Ya girmi bugu. A dai tarbiyya irin ta arewacin Najeriya. Allah ka gyara zuciyarmu. Wallahi ina baƙin ciki in ga mutumin da yake sallah wai kuma shi yake taimakawa ana kashe mutane. Wannan abu har yau la ajidu lahu tafsiran. Na'am ciyaman. Ai wani to Bello Turji cewa fa ya Qur'ani yake karanta, wai yana kawo aya inna ad-dina inda Allah islamu. Ka duba fa, wani da aka zo aka yi sulhu cikin yan bindiga, aka yi sulhu da shi, ayoyin alqur'ani yake ta jawowa, ayoyin alqur'ani. Wannan wace irin masifa ce? Wai wannan abin me manufar shi? Wai me ake so da yankin nan namu? Yanki mai zaman lafiya, yanki mai arziki, yanki mai al'umma, yanki mai abinci, yanki mai kowane abu kake nema a rayuwarka. Yau an lalata wannan yanki namu. Kai jama'a, da ƙasan nan ba inda ba za ka ba cikin dare. Lokacin da na ga wani bidiyo kwanan nan ana yaɗa shi, an kai hari coci a Kwara, wannan abu ya man bakin ciki mala. Mutane ranar Lahadi sun je coci suna ibadarsu, ka je ka kai musu hari da bindiga, in ana neman jaki aka same ka sai dai a tsaya. Ina ruwanka? Me kake nema? Kuma ma lalacewarka sai wajen ibadar wani wanda manzon mu Annabi Muhammad me yake faɗa game da wajen ibada? Bai ja mana kunne ba game da wajen ibada. Ko yaƙi ake ba a taɓa wajen ibada, ba a ƙona bishiya, ba a ƙona gidajen mutane. Wanda ya ruga ya shiga wurin ibada barin shi ake. Amma yau mutum yana wajen ibada shi, hankalinsa kwance, ya baro gidansa, ka zo ka sa bindiga ka harbe shi, ka kwashe wasu ka tasa ƙeyarsu, ka yi daji da su, wai kuma kana cewa wai musulunci kake ciki. Anya, kai ina jin baka san labarin musulunci ba. Musulunci ba ne wallahi, ƙarya ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Eh, kullum muna roƙon Allah ka sa kar mu kashe kowa, ko da dabba ce, Allah ka sa kar mu kashe kowa, Allah ka tsare mu daga kashe wani. Malam, ka je lahira baka kashe kowa ba ma arziki ne. Allah ka sa kada mu kashe kowa. Ina baƙin ciki da kashe mutane. To na me? In kana iyawa ka gamsar da mutum ya shiga musulunci. Idan za ka iya ka gamsar da Kirista ya gamsu, ya yadda ya karɓi musulunci, shine kai nasara. In baka iya gamsar da shi ba, to ka ƙyale shi. Ana ganewa? Yanzu akwai wani ɗan dirama da aka fi sani da baban wani ne? Baban Chinedu, da shi da wani Malam Adam Ashaka, wani tsohon soja. Waɗannan mutane biyu da wannan Baban Chinedu da ɗan dirama ne, yanzu ya baro dirama ya dawo da awa, tunda dama yana da ilimin addini gwargwadonsa. Suna nan suna shiga birni da ƙauye wajen ganin sun musuluntar da wanda ba musulmi ba, suna tallata musulunci. Kuma abinda nake gani ana musulunta hannun Baban Chinedu. Kuna ganewa? Shiga yake ya gamsar da mutanen su gamsu su musulunta. Wannan Baban Chinedu da shi da wannan Adam Ashaka da suke ta wa'azi ana musulunta, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ba su nasara. Kuma wallahi ina kira ga duk wanda yake so ya taimaki addini, wannan Baban Chinedu ku kira su ku taimake su. Me suke buƙata na kayan aiki a wannan da'awar tasu? Abinda za ku iya taimaka musu, kuna da hali ku taimaka musu. Duk inda aka musuluntar da mutum kana da lada, domin sun kama aikin da gaske suke yi, ba dare ba rana, kuma ana musulunta, ga yanan ana gani ana musulunta. Mu wannan shine hanyar da Annabi ya koya mana. Ka je kai wa mutum wa'azi ya gamsu ya musulunta. In ba za ka iya ba, ka rabu da shi. La ikraha fid din.
Amma ka kashe mutane kuma kana faɗin Allahu Akbar, ka dai san ɗan iskan gari kake kawai, ba dai mutumin kirki ba ne kai, mutumin banza ne wanda kake janyo musulunci zagi. Muna jin zagi a kunnuwan nan namu, ana zagin musulunci mala, yadda aka janyo musuluncin nan zagi. Kana ta'addanci, kana kashe bayin Allah, kuma kana cewa Allahu Akbar. Akwai hankali a kwakwalwarka? Ko musuluncin ma dole sai irin naka zan yi? To ba za a yi irin naka din ba, sai kai abin da za ka yi. A ina ne aka ce sai wani ya yi musulunci irin naka dole? A ina aka faɗa haka? Wannan wace irin masifa ce? Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka tsare mu daga kashe kowa. Ka riƙa yin wannan addu'a, Allah ka tsare ni daga kashe kowa, kai ta yi. Allah ya sa ka kashe kowa ko da kuskure ne. Yawwa, ko da kuskure ka roƙi Allah ya sa ka kashe kowa. A je lahira ba jinin kowa a wuyanka.